Gode maka. Ba abu da abin da za mu maka sai dai mu maka godiya. Ko ba komai, kai ne ka kare mutuncin mu. Mun bi ka, makiyanka biyu ne suka gaje ka suka kasa kamo laifinka. Shekarun i gaje ka. Hatta aikin kan 50,000 sai da aka duba. Hakan tina aka zo. Aka ce wai da gaske ne Kwankwaso ya baka 50,000? Na ce ai 60,000 ne ma. Don kwarge 10,000. Bayan nan sai maza wannan auditan sai yake ce mun, kai wato mai gidan nan naku yawa shekarun bala'i. Yace an ce an ba mata jarin dabbobi. Mun je neman akuya sai a nuna mana garki. Yace to wallahi wannan tsarin yayi. Wannan na waje ne makiyin. Aka kasa kama mai gidanmu da wani lamba. Makiyin cikin gida gaje shekararsa 8. An kai EFCC, an kai ina ne, ya kare darajar mu, ya kare darajarsa. Mu wannan ba abin da ya fi mana a matsayinsa na jagoranmu, muke jin daɗi, muke ƙara binka. Komai wuya, komai daɗi, muna tare da kai. Duk sanda jagora yake bada misali, yace so nake daga ɗan aike ka koma chief executive, gani yake kamar da ni, saboda ni ordinary beneficiary ne 2002. Shekararsa ɗaya da wani yaran ranka ya daɗe. Gashi nan, shekarar 2002 aka haife shi. An ba mu Lafiya Jari July, shi aka haife September 23. Kaga shekararsa da yan Lafiya Jari da yawa sun zo wannan ɗaurin wajen sunansa. Saboda haka wannan abin ranka ya daɗe mu shi sa ga muna binka. Har yanzu gani muke. Wai wani aiki ma za ka ba mu ne? Har yanzu ba mu biya ka abin da kai mana ba. Ba dan ka ba mu muna gantarewa zami. Sannan mun gama makaranta ba mu da aikin yi. Kuma abu ne aka jefi tsuntsu da dutse ɗaya. Da kowa ya sani shekara ta 2001, 2002, su waye suke sayar da magani a cikin birni, su waye suke sayarwa a ƙauyukan mu. Aka yi amfani da wannan dama, aka ɗauke mu mu 'yan asalin Kano, muka buɗe kantinan nan har muka zama abin da muka zama. To ranka ya daɗe, duk inda ka shiga muna tare da kai. Muna maka fatan alheri, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka dauriya, Allah ya raba ka da sharrin makiya. Wannan bila da ake ganin ta a Abuja, Allah ya kai mana. Assalamu alaikum.